Misbah, Episode 57, Episode na 57. Ta kalle shi idanunta babu tsoro ko shakka ta ce, zaman aure ne, zaman ibada, wanda Allah ya ƙaddara min ya kuma rubuta min zan yi wannan zaman a ƙarƙashin inuwa aurenka. Wannan wani abu ne da Allah ya rubuta min tun kafin ka zo duniya, don haka na yarda da ƙaddarata, na yarda kai Dini ƙaddarata ne. Kafin ya bata amsa, sai ga Baba Andi ta yi sallama ta shigo ta ce, Hajiya fa na jiranki. Sai a lokacin ya tuna mahaifiyarsa ce fa ta zo ta ce ya kira Bahijja tana son magana da ita. Nan ya kalli Baba Andi ya ce, ki ce ta yi haƙuri muna nan zuwa. Nan Baba Andi ta juya, shi ma ya bi bayanta. Nan Bahijja ta yi saurin shiga bayi ta wanko fuskarta tare da gyarawa don kada a gane ta yi kuka, sannan ta zari hijabin ta tafi ta falon. Tana ganin mama sai ta ƙirƙiri murmushi tana mata maraba, tamkar ba ta cikin wata damuwa. Ta zauna gefenta tana faɗin, mama ki yi haƙuri, ya samu ina wanka ne, ban san ke bace da tuni na fito. Mama ta yi murmushi ta ce, ai babu komai, na samu Baba Andi muna ta hira. Daman a tsaitsaye na zo ne mai wata magana da ke ne, duk da dai magana tsakanin mace kuma shawara ce, sai dai ina ganin zan iya yin ta ne a gaban Dini da Babu Andi, tunda dukkan su naki ne, abokan sirrinki ne. Ta yi murmushi ta ce, wannan gaskiya ne mama. Hajiya Aisha ta kalli ta ce, Bahijja, na ji daɗin yadda kuke zaman lafiya da Farida, wanda duk yadda ta so ta yi wani yarinta da wani kishi ba kya biye mata. To na ji daɗin hakan ƙwarai, dole dama sai kin yi haƙuri kin kau da kai. Tsakanin Farida da Dini soyayya su daga Allah ne, kuma shi ya haɗa su, dole wani lokacin za ta nuna kishi kan Dini. Bahijja ta yi murmushi ta ce, mama ni ma na jima da fahimtar haka, wannan shi ya sama ban damu ba, kuma in sha Allahu in dai ni ce, Farida da Dini ba za su taɓa samun matsala a kaina ba, na ci girma, na bar musu fagen. To Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ta yi murmushi ta amsa da amin. Sannan mama ta ci gaba. Magana ta gaba ita ce gaskiya ba na jin daɗin yadda dangi ke ta magana a kanki, daga ta ɓangare na har ta ɓangaren Alhaji. Bahijja, ina so ki sani jama'a rahama ce, dangi da yawa suna ƙorafi idan sun zo ba su samun sakin fuska a gurinki. Za ki ba su abinci da abin sha ku gaisa, daga nan ba sa ƙara ganinki, sai sun zo tafiya a nemo ki, ko dai kina wani karance-karance ko kan kwamfuta. To, Bahijja, tun da hutu kuka zo, me zai hana ki haƙura har sai kun koma gida? Idan baƙi sun zo ki tsaya ki saurare su, ai za su ji daɗi ko? Na san kina musu hidima, kina musu alheri, amma ki zauna ki ba su lokacinki, ai za su ji daɗi idan kuna hira. Amma kin yi watsi da su, ai wannan ba daidai ba ne. Maganan nan ba so ɗaya ba ba so biyu ba ana yi min ita. Duk wanda ya zo sai ya faɗa min Farida ce kaɗai take kula da su, saboda ita ce tasu, ke sai ki banza da su. Ai abin sai yi wa Farida yawa, a bar mata hidimar gida ita kaɗai, tunda ba ita kaɗai ce matar Dini ba, ya kamata ki taya ta ɗawainiya da jama'a. Na san al'adarmu da taku da irin yanayin da kika tashi daban ne, amma tunda kin auri ɗan dangi dole ki koyi mu'amala da danginsa da jama'arsa. Shawara ce na baki saboda ba zan so in ji ana zagin ki a cikin zuriya ba. Tsit suka yi duk suna sauraronta. Shi kansa Dini bai ji daɗin irin kalaman da ke fita daga bakin mahaifiyarsa ba, sai dai ba zai yi musu da ita ba. Shi kansa shaida ne, Bahijja na zama daga sun fara habaice-habaicensu za ta miƙe ta ba su wuri, ita ba gwanar zama ba ce, na dole ne ma take yi. Bahijja ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, mama ke babba ce, sai dai yana da kyau kafin ki yanke hukunci, yana da kyau ki fara jin daga bakin kowane ɓangare. Su kin ji nasu, ni ba ki ji nawa ba, kin yanke hukunci, anya ko mama an yi min adalci? Ni dai abin da zan iya cewa shine Iyakar ƙoƙarina ina yi musu wurin karɓar dangin Dini, sai dai zama da su tare da sakin fuska babu wanda ba na yi wa. Haka ihsani ina yi musu daidai ƙarfina, ba don wata ko wani ba, ni dai kawai haka na ga ya dace na yi musu. Amma tunda haka suka faɗa, to Allah ya ba su haƙuri. Sai dai ni na san iya gaskiyata, ba zan taɓa yin abin da zai fi ƙarfina ba. Wannan ne iya abin da zan musu, ko na ce iya ƙarfina kenan. Hajiya Aisha ta kalle ta cikin zafi ta ce, "Ai kuwa na zaci zan ci albarkacin uwa a gare ki ko? In ban haife ki ba, ai na haifi mijinki. Kin faɗa min magana a fakaice cewa ba za ki yadda nake so ba. Kenan wannan ya nuna min matsayin mijinki a gurina. Tabbas da kina girmama shi yau da baki kalli idon mahaifiyarsa kin yi musu da ita ba." Bahijja ta sadda kai ƙasa ta ce, "Ki yi haƙuri mama, na ɓata miki, wannan ba shi ne niyyata ba, wallahi kina da mutunci da daraja matuƙa a idona, haka mijina ina ganin ƙimarsa da darajarsa." Mama ta miƙe a fusace ta ce, "Ka gani ko Dini, ka ga illar ko? Illar auren girman bariki da marasa asali ba su da tarbiyya?" Nan ta miƙe a fusace tana cewa, "Na gode Allah da Farida ta zama matarka, ko ba komai dangi za su ji daɗi gurinta, ‘yar dangi, ‘yar mutunci. Na gode Allah da bai baka haihuwa da wannan ‘yar barikin ba ta ɓata mana zuriya." Haka ta fita tana ta surutai, Dini bi ta yana ba ta haƙuri. Bayan fitarta, Babu Andi dai fashewa ta yi da kuka saboda tana jin ciwon abin da ake wa Bahijja, tamkar yadda uwa za ta ji zafi in an yi wa ‘yarta ba daidai ba. Gori dai Bahijja na shan shi tun daga auren Farida har zuwa yanzu. Duk da Farida tana nuna babu ruwanta, amma ita ta bi duk ta sai dangin Dini, ko dai da maƙudan kuɗi ko zannuwan ɗaurawa, duk wanda ta sani za su faɗa a ji cikin danginsu, ta bi ta yi musu hidima cikin hikima da kisa. Duk ta gama saye kowa, ta ɓata tsakanin mahaifiyar Dini da Bahijja. To Babu Andi na share ƙwalla sai kawai ganin Bahijja ta yi tana murmushi. Babu Andi ta ce, "Lafiya ki kuwa ‘yan nan, wai kin san ciwon kanki kuwa, ko dai babu zuciya a ƙirjinki ne da ke jin zafi da ɓacin rai?" Ta kalli Babu Andi ta ce, "Duk ina da su Babu Andi, ina jin ɓacin rai, sai dai nuna hakan ba zai kawo min sauƙin matsala ta ba, sai ma ƙari. Ni kuwa na yi alkawarin yaƙi da duk abin da zai ƙuntata rayuwata, sannan dama ni ba ni da wani sauran tsammani ko tunanin zan samu wata karɓuwa ko soyayya daga dangin nan, tun da suka samu nasu, shi ma ya samu abin da yake so. Babu Andi, ni fa yau idan aka ce min Dini ya je ya ƙaro wasu matan ba zan yi mamaki ba, kuma ba zan ji ciwo ba. Ko da cewa ya na fita na bashi guri zai maye gurbi na da wata, ba zan yi mamaki ba, kuma ba zai min ciwo ba. Ina nan ina jiran zaman zuwan wannan lokacin. Tun farko basira ta ce ta toshe na manta ba a alkawari da wani namijin, ba a yarda da wani namijin, namijin ma irin Dini. Irin wanda idanunsa suna kan mata, tunaninsa ya ga mace ta burge shi ya juya ta yadda yake so. Idan ‘yan mata 100 za su wuce ta gaban Dini, to duk sai ya ɗaga ido ya kalle su, kuma sai ya ji yana son kowace daga cikinsu. To ki faɗa min menene abin ɗaga hankali akan irin waɗannan mazan, in dai mace iri na ce, duk son da nake wa namiji, in dai halinsa haka yake, to na haƙura da shi har abada. Bahijja, ina hankalinki da tunaninki ya ɓata kike irin wannan zancen? Na san kina cikin ɓacin rai ne, shi yasa kike faɗin duk abin da ya zo bakinki. Matsayina na kamar mahaifiyarki wanda akwai yadda da amana a tsakaninmu, ina mai shawarta ki da ki canza tunaninki. Wannan ba sabon abu ba ne, yana da kyau ki koyi al'adanmu, ki koyi zama da kishiyarki, ki koyi zama da dangin miji, saboda matsayinki nan da kike da shi kada ya kubce miki. Ta yaya za ki bari Farida yarinya ƙanwar bayanki ta yi nasarar fitan miki da son miji a zuciyarki? Amma gaskiya ban zaci haka daga gare ki ba. Na san kalaman da Hajiya ta yi miki amfani da su ba masu daɗi ba ne.
To ki daure, ki cije, ke ma ki koyi wannan kissar don samun karɓuwa a gurin dangin miji da mahaifiyarsa da kuma shi kansa. Dole ki sama wa kanki matsayi, ba za ki watsa rayuwa aurenki ba. Ki tuna fa, mace ba ta da daraja da ta wuce gidan mijinta. Duk iliminta, duk matsayinta, idan ba ta da aure ba ta da wannan darajar. To lokaci yayi da za ki cire komai a ranki, ki yi ibada aure.